A to a cikin zaman ne da ake yi aka samu wani ya je ya buɗe sabon kwanti, wato da sunan Buba Atasa, inda ya yi wasu bidiyoyi a ciki yake nuna akan cewa Ladidin Baba ta yi haƙuri akan cewa Buba ne ya turo shi ya bata wannan haƙurin. To amma dai bari mu sa muku bidiyo, sannan sai mu zo mu kawo muku cikakken
Akwai wani ɗan sakara ya buɗe kwanta da sunana yana ba wasu, yana ba kariyar nan hankuri, ina cin uwarka. Akwai nan ya buɗe kwanta da sunana yana ba ta hankuri, ni ta yi kaɗan ba ta hankuri. Ita ta fara taɓa ni, ita ta fara ɗaukar hoto ta kafa. Da ta ɗauki hoto ta kafa, ta san cin uwarta zani kenan. Kaka ƙara, kaka duk uban da ya ƙara ɗaukar hoto na yallaka, wala sai na ci uwa ce. Ban shiga harkar mutum. In kana so ka wuce sintir gaba na, ba ruwa da kai. Amma ka ɗauki hoto na kallaka, wala sai na liƙe ma uwa. Duk inda aka yi uwarka sai na ci uwarka. Ya za ka ɗauki kwanti ina ka sa sunana, ka zo kana ba wani sakare hankuri da sunana, kana ba wani hankuri?
Wai merci Bube, ni wayan ce biri yayi kama da mutum. Ko ni na ce ya abin ne igiya ce an bar ja koya ne. A ja kawai shege kafasa, duk wanda ya ce uwar shi maranta landi ta yi mu gani ai. A ja kawai, bara hali sai mutuwa, mu ba mu fara don mu daina ba. A ja kawai.
A to wannan dai shine rigimar yanzu da aka samu a lokacin da rigima ta ɗau tsamari tsakanin wato Ladidin Baba kenan da Bube, inda aka samu wani ya je ya buɗe wani kwanti da sunan Bube, inda ya je yana ba da ƙoƙon baransa cewa wato Ladidin Baba ta yi haƙuri, Bube ne ya turo shi ta ƙarƙashin ƙasa, inda Bube gashi nan kuma kamar yadda kuke ji ya fito da sabon bidiyo akan cewa shi ba da yawunsa ba, shi ba da sunansa ba, duk wanda ma ya je ya buɗe wannan kwantin ya dai yi irin abubuwan da ya da kasan ya saba ɗure-ɗure dai, wanda mu ba za mu iya yin sa a nan ba saboda wasu abubuwa. To kuma dai menene dai, Allah ya kiyaye. Mun kawo muku bidiyon yadda aka yi sasanci wato tsakanin Ladidin Baban da kuma ita shi wato Buban. Idan ba ku gani ba, ku je ku gani, yana nan ƙasan wannan bidiyon, yana nan mun sake shi, inda Ladidin Baba take faɗan wasu maganganu akan cewa rigima ta ƙare. Duk dai wanda dai bai ga bidiyon ba dai ya je ya gan shi, yana ƙasan bidiyon nan. Yanzu za ka je ka ga bidiyon yadda wannan rigima aka yi sulhu a kanta, komai ya wuce. Yanzu zancen wai a ji wani rigima tsakanin wato Ladidin Baba da kuma Bube, komai yanzu ya wuce, ba za a ƙara jin irin wannan maganganun ba saboda irin abubuwan da suke faruwa. To mai sauraro, kai me za ka faɗa akan wannan rigimar da ake yi tsakanin Bube da kuma wato Ladidin Baba? Shi Bube ne yake da gaskiya ko kuma Ladidin Baba ce da take da gaskiya? Rubuta mana a comment section mu ji, kai kuma menene ra'ayinka?